Kotun tsarin mulki ta bayyana wa al'ummar wannan ƙasa tabbataccen sakamakon dindindin na zaɓen 'yan majalisar dokoki guda biyar da aka yi na 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje, diaspora, inda kotun tsarin mulkin ta sanar cewa sabbin zababbun dipitocin guda biyar sun zama tabbatattun zababbun wakilan al'umma a majalisar dokoki har zuwa ranar 16 ga watan Maris na shekarar 2026. Wato sabbin dipitocin guda biyar su ne Honorable Abubakar Adamu mai sifilayan Madadi Abdulkarim Nuhu Musi, da Honorable Aishatu Burema Tahiru mai sifilayan Rabiatu Musa Samba, da Honorable Alhaji Bubakar Wangari Bilan mai sifilayan Hama Amadou Ruwazagi, da Honorable Hauwa Hasu Munufu mai sifilayan Aishatu Magaji Gombe, da Honorable Tahiru Munkaila mai sifilayan Zubairu Yakuba Maliki. Jaridan Niger Inter Hebdo ta ce a wannan lokaci wani kwamiti na musamman na masana ilimin ayyukan shari'a a Nijar ya bayyana sakamakon aikin da ya yi. Kwamiti wanda ofishin ministan shari'a ya kafa domin yin bincike, nazari akan tanade-tanaden da ke kumshe cikin kundayen aikin shari'a na daidaita ka'idodin hukuncin laifuffukan da aka aikata, cewa da Code Penal da Code de Procedure Penal. Jarida ta ce a saman yanar gizo, réseaux sociaux, kaɗan daga cikin wannan aikin na shawarwari da nazarin da wannan kwamiti ya yi domin daidaita tsarin tafiyar zamantakewar al'umma a cikin wannan ƙasar suka bayyana, wanda a maganar da ake ayoyin doka 304 ne shi dai wannan kwamiti ya bincika daga cikin ayoyi 408 na kundin hukumta mayan laifuffuka. Kana shi dai wannan kwamiti ya ƙirƙiro waɗansu sabbin ayoyin doka kusan 100 da tanade-tanaden da suka yi akan laifuffuka irin su na luwaɗi, na maɗigo da makamancinsu. Wato abin nihi a nan shine cewa a gaban nan duk wani ko duk wata wadda aka kama da laihin maɗigo da luwaɗi, ko kuma irin wannan namiji auri namiji ko mace ta auri mace, ko kuma irin wannan duk wani wanda ya sake ya shirya wata sabgar bikin auren jinsi, ko ya zama shaida ko wakili, ko wanda ya wakilci waɗanda aka zarga da irin wannan laifi, ko kuma irin wannan wani wanda ke ɗaukar nauyin 'yan luwaɗi ko 'yan maɗigo ta hanyar ba su wani tallafin kuɗi, to dukkaninsu doka za ta yi aikinta, hukumci zai biyo baya. Wato da zara an ƙaddamar da wannan daftarin sabon kundin na tsarin aikin shari'a a cikin wannan ƙasa, yayin da a wannan lokaci mutane sama da 300,000 ne 'yan gudun hijira suka darkako a cikin wannan ƙasa domin su tsira da rayuwarsu daga hare-haren 'yan ta'adda na ba gaira ba sabai a cikin waɗansu yankuna na ƙasashe makwabtan Nijar. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a maganar da ake dai yanzu haka dubun dubatar 'yan gudun hijira ne suke ta kwararowa suna shigowa Nijar, wato kamar da yadda hukumar HCR mai kula da 'yan gudun hijira ta sanar ƙasar Nijar ba. Kaji ko malam, ka duba ka gani fa, duk da irin famar da ƙasar Nijar ke yi, wato ƙasar Nijar wadda ke kewaye da ƙasashe makwabta waɗanda ke fama da al'amuran tashe-tashen hankula, amma malam kana ji kana gani fa, duk da haka ƙasar Nijar tsaye take da ƙawahuwanta a cikin ƙarfin Ubangiji da irin tarin addu'o'in da al'umma ke yi wa ƙasa da sojojinta waɗanda ke hagen daga tare da rana, da kuma irin jajircewa jan ƙoƙarin da shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad da gwamnatin Nijar suke ta ba da ta hanyar ƙarfafa matakan tsaro da tanadin kayan yaƙin zamani na Nijar ga sojojinmu. Gashi nan kana ji kana gani malam, ƙasar nan tamu ta Nijar magabatan nan suna ta mai da hankula sosai da kulawa da bukatun sojawanmu na fagen daga. Duk mun sa matakai ko ina ƙasar Nijar ta tattare malam. Gashi nan kana ji kana gani fa, ƙasashe makwabtanmu ne kake gani fa kake ji. Tun da batar yan gudun hijira sama da mutum 300,000 kana ji malam sun shigo ƙasar Nijar domin samun malaba. Jaridar Le Canard Déchaîné ta ce kaga malam, ko a makon da ya gabata wani kyakkyawan sakamakon yaƙin sojawanmu na Nijar da na ƙasar Faransa ya bayyana. Jaridar ta ce a kwanukan baya jaridar Jeune Afrique ta wallafa wani labari mai cewa bataliyar sojojin ƙasar Nijar da rundunar sojojin Barkhane sun taɓa cin nasarar cafke waɗansu miyagun 'yan ta'adda, 'yan bindiga, 'yan ta'adda guda biyu na ƙungiyoyin 'yan tada ƙayar baya, wato manyan 'yan ta'adda guda biyu cewa da Umaiha Ould Albakai da Dadi Ould Sheb mai lakanin suna Abu Darda. Ta ce ɗayan an kama shi a 2021, ɗayan kuma a 2022 aka kama shi, wanda ta ce a lokacin dukkanin waɗannan manyan 'yan ta'adda guda biyu an maika su ga hannun hukumomin ƙasar Mali a wancan lokacin, a cewa ita jarida ta Jeune Afrique. To ta ce daga baya ne ayoyin tambayar da al'umma ta dinga azawa kanta a nan su ne na neman sanin shin yaya ne aka yi daga baya su hukumomin na ƙasar Mali suka sallama waɗannan 'yan ta'adda guda biyu. Kuma sun san da cewa waɗannan 'yan ta'adda guda biyu sun yi ta gallazawa al'umma sosai, sun yi ta zubar da jinin al'umma a cikin ƙasar Mali da cikin yankin Sahel. Kwatsam sai gashi a lokacin hukumomin ƙasar Mali sun sallama waɗannan 'yan ta'adda guda biyu. Jaridar ta Le Canard Déchaîné ta ce to idan ita ƙasar Mali sake 'yan ta'adda take yi, miyagun 'yan ta'adda irin waɗannan, to ita ƙasar Nijar kama su take yi.
Ta ce kaga aiko a makon da ya gabata sojawan ƙasar Nijar da sojawan Barkan, sojojin ƙasar Faransa sun dagargazar da waɗansu 'yan ta'adda, har ma suka ci nasarar kama waɗansu manyan 'yan ta'adda guda biyu daga cikinsu, cewa da Abu Maryam mai lakanin suna Zaid, wanda aka cafke shi a ranar 6 ga watan Juwe a ƙauyen Ingira, arewacin Goruwal, da ƙasar gomin ɗan ta'adda Sita Oseni, wanda aka cafke a wani ƙauye na kusa da garin Tera. Ta ce manyan 'yan ta'adda ne guda biyu waɗanda hukumomin ƙasar Burkina Faso suka nema ruwa jallo, har ma suka sa kuɗi a duk wani wanda ya ba da bayanin hanyoyin da za a bi a kama waɗannan 'yan ta'adda guda biyu, cewa da kuɗi sefa miliyan 150 ga duk wani wanda ya ba da bayani na sanin hanyar da za a bi a kama ɗan ta'adda Zaid, da kuɗi sefa miliyan 175 ga duk wanda ya ba da bayanin hanyar da za a bi a kama ɗan ta'adda Sita Usaini. To ga sunan sojojin ƙasar Nijar da na Faransa sun kamo su. Sai yaya kenan? Ta ce a kaga da yadda ake yi, kaje da ake ƙoƙari da kana ji soja, kaje masu ƙoƙarin fa, kaje mazan dagawa sojojinmu na Nijar tare da goyon bayan ƙasar Faransa malam, kaje wasu suka kamo 'yan ta'addan nan guda biyu waɗanda Burkina ke nema har suka sa kuɗi. To kaka ta ce yayin da waɗansu ƙasashen ke yin sakaci na sakin 'yan ta'adda, sojawan ƙasar Nijar kin kama 'yan ta'adda suke yi su. Ka na haka ko kaga masha Allah, Malam Umaru, masha Allah, masha Allah, iko naka Allah. Kai wani malamin ne kake zance kan shi? Haba Alhaji Malam Umar da ya wannan dan madamin Damagaram, gashi nan kana gani a gurin biki na 'yan ra'ayin mazan jiya, biki wanda aka yi a ƙasar Algeria a wancan mako da ya gabata. Ga nan kana gani tare da mayan magabata na ƙasar Algeria da na sauran ƙasashen duniya. Jarida Al-Mujahidin ta ƙasar Algeria ce ta bugo labarin ga Alhaji Malam Umaru dan madamin Damagaram, wato mashawarci na musamman na shugaban ƙasa Bazoum, wanda hukumomin ƙasar Algeria suka yi mishi gayyata ta musamman a gurin wannan ƙayataccen biki na masu ra'ayin mazan jiya. Ga Alhaji Malam Umar dan madamin Damagaram nan kana gani suna shan kalace dina tare da mayan shugabannin ƙasar Algeria, shugaban ƙasar Algeria, mayan magabatan, mambobin gwamnati, mayan baki. Ayi malam kada irin wannan daraja da shi Alhaji Malam Umar ya samu ta halartar wannan gagarumar haɗuwa wadda aka yi a fadar shugaban ƙasar Algeria. Malam kai ka san dai wannan daraja daga Allah take. Wato idan Allah ya tashi daga mutum ba wai nan Niger ba, ka ganin shi a ƙasashen waje. Idan mutum ya cika addu'a, kaga ai wannan abin farin ciki ne, farin cikin ƙasar Niger ne da gwamnatin Niger da ma fadar masarautar Damagaram. Ga conseiller special dan madamin Damagaram Alhaji Malam Umaru tare da shugaban ƙasar Algeria da dan Patrice Lumumba, tsohon shugaban ƙasar Congo, da tsohon shugaban ƙasar Mozambique suna shan kalaci tare guri ɗaya a fadar shugaban ƙasar Algeria. To kaga ai wannan malam daraja ce wadda Allah ya ba wannan dan tahalaki, sai a ƙara yi masa fatan alheri, Allah ya kare shi da fatan samun buɗin hanya gaba. Ƙwarai ga dai irin wannan kyakkyawar halaka da shi dan madamin Damagaram Alhaji Malam Umar ya samu a gurin shugaban ƙasar Algeria a cikin tahiyar wannan babbar ƙungiya ta masu ra'ayin mazan jiya. Wannan abin alfahari ne ga al'ummar ƙasar Nijar, musamman ma ga al'ummar jihar Damagaram. Takardar gayyatar ma da aka masa fa, sai da aka ce to aka tsaya, aka natsu, aka tantance, aka ce to kaga dai in ana son mutumin da ya kamata a ce an gayyato domin ya zo ya halarci wannan bikin a Algeria daga Nijar shine Alhaji Malam Umaru dan madamin Damagaram, conseiller special na shugaban kasa Bazoum Muhammad. Ja mu je Malam Umaru, haƙuri gando annabi, manomin ka baya nadama, domin kuwa baya hori baya hatara. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.